Ɗaya yana sayar da fili, shi kuma ɗaya yana sayan filin. Aka yi ciniki, aka biya kuɗi, komai ya ƙare. To abin mamaki, wannan da ya sai filin sai ya zo aka fara ɗora gini. Ana gina foundation, sai aka gina wata jikka cike da zinari. Dukiya wadda da kai da 'ya'yanka da jikokinka ba mai kuma sana'a, domin ta ishe ku, ta wadace ku. Aka gino ta irin jikka cike da zinari. To kaga yan kai ne aka gina jikar, kaga sai ka ce alhamdulillahi ko? Bukata ta riga ta biya. To shi wannan mutumin ahalul kitabi ne. To amma da yake mutumin kirki sai ce to ai waɗannan kuɗin ba nawa ba ne, ya ya kamata a yi da su? Sai ce to kamata ya yi bawan Allah nan da na sai filin nan ga hannun shi in ruga in ci mishi, in ce mishi ga abin da aka samu cikin filin, sai in kai mishi abin shi, kada in ɗauki komai a ciki. Ya kwashi wannan jikkar ta zinari ya je sallama ma wannan bawan Allah. Da ya sallama mishi, abin mamaki, suka zauna sai ya sa aka kawo jikka, ya juya zinari, ga su lallan zinari ƙyalƙyali kawai suke yi. Wannan bawan Allah ya dubi zinarin, ya dubi, ya ce lafiya? Ya ce wannan fili ne wanda ka sayan mini, muka zo ginar foundation sai muka cimma waɗannan kuɗaɗen. Don haka na ce to bari mu same ka mu kawo maka kuɗinka, domin waɗannan kuɗin ni dai ba nawa ba ne. Ana haka sai ce mishi a to ai ni na sayan maka fili da abin da ke cikin fili, don haka filin da kuɗin naka ne. Ya ce to ai ni kuma lokacin da na sayi fili na sayi ban sayi abin da ban sayi kuɗi ba, ban sayi zinari ba. Sai suka riƙa rikici. Wannan ya ce wallahi sai ka karɓi kuɗin da ya ce wallahi ba zan karɓe su ba. Kun ko ga wannan lamari ba Najeriya ba ko? Abin ban tsoro, sai rikici ya kaure tsakaninsu. Aka kwasa aka yi wajen wani babban malami domin ya yi hukunci. Malamin ya saurari jawabi daga kowanne daga cikinsu sai ya girgiza kai. Ya ce to zan yanke muku hukunci, hukunci mai kyau. Ya ce kai mai fili, kana da ɗa babba namiji? Ya ce lalle yana da shi. Ya ce kai kuma kai da ka sai fili, kana da ɗiya wadda ta isa aure? Ya ce lalle yana da ɗiya wadda ta isa aure. Ya ce to abin da a hukunci shine a aura ma kai ɗiyarka ‘yar wannan, wannan zinarin kuma a bayar da shi a matsayin sadaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da wannan labarin. Hadisi yana a Sahihul Bukhari, a sahu kutubil musannafa. Da haka akwai irin misalansu. Akwai mutumin da na saba ba da misalin shi a nan, wanda ya karɓi dukiya mai yawa bashi ga hannun wani. Suka yi alkawali cewa rana kaza lokaci kaza za ka zo ka mayar da bashin. To ya samu abin biyan bashin babu ko shakka. To sai dai yana garinsu inda yake sai an tsallaka ruwa, sa'an nan a zo garin nan ya biya bashi. To abin ban tsoro, ya ɗauka kuɗin ya faro inda ruwan suke domin ya samu kwale-kwale a tsallaka da shi ya je ya biya bashin. Sai tarar da wani al'amari ga baki ɗaya Allah ya kawo matsala a lokacin ba jirgin ruwa ko ɗaya a gurin. Ya tsaya ya jira, yana gudu kada lokacin nan ya wuce ya saba. Abin ban tsoro, da ya ga al'amarin dai babu wata makawa, babu wata hanya, kuma ga gulbin sai ƙara cika yake yi, gulbin sai ƙara cika yake yi, ruwa na ta ambaliya ga gulbin nan. Sai ya samu wani icce Ya sassaƙa, sai ya kwakware iccen, ya sa kuɗin ciki, ya ɗaure, sai ya ɗauko wannan kututturin iccen ya zo da shi bakin ruwa. Ya ce, ya Allah, ka san na ci bashi ga hannun wane, kuma na yi alkawali lokaci kaza zan biya shi kuɗin shi. To gashi lokacin ya zo, kuma gashi na zo ba jirgin ruwa, balle in tsallaka in kai mishi. Don haka ya Allah, na baka amanar waɗannan kuɗin, ka isar da su zuwa ga bawan Allah nan da ya bani bashi. Sai ya ɗora a saman ruwa. Wancan bawan Allah na can tsallaken gulbi yana jiran ya ga jirgin ruwa ya iso domin ya karɓi bashin shi. Ya kasa ya haƙura har ya kawo bakin ruwan, jira yake yi da jirgi ya zo sai ya karɓa. Ya ga ba jirgi ko ɗaya da yake isowa. To wai lafiya, me ke faruwa kuma? Wane kuma alƙawali zai saba min? Yana saƙa maganganu a zuciyar shi. Sai ga wani kututture icce. Sai ce, kai, bari in ɗauki iccen can in sassare shi dai in koma gida in kai a yi miya, saboda na ga alamar wani ba zai zo ba. Sai ya ɗauki iccen, ya fara sassare iccen, sai ya ga wata jikka. Ko da ya kwance jikkar, sai ya ga kuɗi da takarda rubuce. Sai ya ɗauka ya girmama Allah, ya juya. Ashe shi ko wancan bawan Allah, bayan ya sa waɗannan kuɗin cikin ruwan, ya juya haka ya tafi, sai ga jirgin ruwa. Don haka ya tsaya, aka yi lodi, aka tsallako da su. Ko da aka tsallako, sai zo tarar da wannan bawa Allah, ya ce, wane, ga kuɗinka. Ya ce, banda waɗanda ka riga ka bayar? Ya ce, ko ni kada kai mini izgil. Ya ce, a kuɗi kan ka riga ka bayar da kuɗi, manta dai na kai. Ai Allah ya iso da amanan nan wadda ka bayar, kuɗin nan da ka sa cikin ice. Ya ce, kaga jikka inda ka cire kuɗin, inda na cire kuɗin. Allah maɗaukin sarki ya riga ya biya maka kuɗin. Kun ga yin ɗan Najeriya na sai ya rantse cewa shi bai taɓa ganin wasu kuɗi ba ko? Don haka ko a cikin ahalul kitabi akwai mutanen kirki. Annabi ya ba mu labarin su daban-daban da dama, waɗanda ba mu da isasshen lokacin da za mu ce mu riƙa ambatonsu ɗaya bayan ɗai, amma adadi ne mai yawa na mutane. Don haka ko a cikinsu akwai mutane nagari. Musulunci ba addini ne na ƙabilanci ba. Bahaushe da Inyamuri da Bayarbe da Balarabe da Bature da Bayahude da menene da menene, duka in sun bi Allah ɗaya ne. Kuma a cikinsu wanda duk ya saba ma Allah, ya kafirce ma Allah, Bahaushe ne ko Balarabe ne, to idan ga Inyamurin da ya bi Allah ya fi shi. An fahimci wannan? Sai dai a musulunci ko da wanda bai bi Allah ba, Allah Maɗaukakin sarki bai ce kawai ka faɗa kai ta dukan shi ba. Karantarwa ake yi, an fahimta? Ka karantar, idan ka karantar idan bai bi ba, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai tambaye ka ba. Mun karanta wannan a shekaran jiya ko? Allah baya tambayar ka game da waɗanda ba su bi Allah ba. Ashabul jahim, Allah ba zai tambaye ka menene shigar da su wuta ba, ma dama dai ka kira su kai musu wa'azi ba su ji ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. A aya ta 122 Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya yi kira zuwa ga Banu Isra'il, waɗanda tun farkon Suratul Baƙara har zuwa yau dai su ne muke ta karatu a kansu. Ya ce, ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Isra'il, uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum. Ku tuna da ni'imata wadda ni'imtar a kanku. Wanda wani zai ce, to ai wannan ayar an karanta ta ko? A can baya Allah Maɗaukakin sarki Ya kawo muna wannan ayar a cikin wannan surar tamu ta Bakara. Wannan ayar ta gabata kuma ga ta an sake ambatawa. Sai malamai suka ce karrara hafi awwali sura wa huna littaukid wa taskirin ni'am. Allah Maɗaukakin sarki bai maimaita wagga ayar kan banza ba, ya maimaita ta ne farkon sura da kuma nan domin me? Domin ya ƙara tabbatar ma Banu Isra'il, ya ƙara tunatar da su, ya ƙara taukidi na ni'iman nan wadda ya yi musu, su tuna da ita fa. Domin ɗan adam yana da wata matsala, idan ba a yi ana tunatar da shi wani abu mantawa yake yi. To sai aka tunatar da su har ba yau fa wajiya Banu Isra'il, Allah fa ya yi ni'ima mai girma a kanku, ku riƙa tuna wannan ni'imar, ko kuma ku riƙa tuna waɗannan ni'imomin waɗanda Allah ya zuba a kanku. Allati an amtu alaikum, wadda ni ni'imtar a kanku, wa anni faddaltukum alal alamin, kuma ni na fifitar da ku akan alamin, talikai ga baki ɗaya. Wasu malamai suka ce talikan da ake magana a nan su ne mutanen da suka yi zama a wancan lokacin, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake da sauran annabawa na Banu Isra'il. Ɓangaren malamai suka ce fifikon ma dai yana da ma'ana, wanda har yau Banu Isra'ila suna da fifiko a kan sauran mutane, domin ku su ne suke control na duniya, ko su suke riƙe da remote control na duniya. To wannan fifitawa da Allah ya musu, ai mun riga ya mun karanta ta a ainihin Suratu Isra, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fa ya ɗauki alƙawali rubuce a cikin littafi cewa zai ba Banu Isra'ila wani irin ƙarfi, kuma za su yi zalunci cikin ƙasa, zalunci mai girma. Zai ba su irin wannan damar har sau biyu, latufsidunna fil ardi marrataini, ya ce za ku yi ɓarna a cikin ƙasa shuɗi biyu, wala ta'alunna uluwan kabira. To idan ƙarshen mulkinsu na farko da fifikonsu na farko ya zo, abin da zai faru, Allah zai aiko ibadan lana, ya ce wasu bayi daga gare mu waɗanda ba musulmi ba, wanda Allah ya turo musu su Adolf Hitler, aka yi yaƙi. To bayan an gama yaƙin, sai kuma ƙarfinsu na biyu ko? Wanda shi ne ake ciki a yau. Allah Maɗaukakin sarki ce sun maradadna lakumul karrata alaihim.
ثم رددنا لهم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ce bayan su Adolf Hitler sun kakkashe Yahudu, sun maradadna lakumul karrata. Haka ne ko? Sa'an nan sai mu mayar muku da ɗoki alaihim akan waɗannan mutanen da suka yaƙi ku. An kore su a ƙasashe da dama daga cikin ƙasashen duniya. To Allah zai mayar musu da ɗauki. Ya ce wa amdadnakum bi amwalin, mu ƙarfafa ku da dukiyoyi, mu ba ku dukiya mai yawa, wa banina da ‘'ya'ya. Wa ja'alnakum aksara nafira, mu sanya ku ku zamo mafi yawan masu fita yaƙi, ya zan kun fi kowa sojoji. Kun ga Allah zai ƙarfafa su da abu uku ko? Na farko bi amwalin, wanda babu shakka a yau su ne suke riƙe da economy na duniya. Idan ina batun Yahudu, kada ka taƙaitar da ganinka ga Isra'ila kurum. Wannan Isra'il ƙasa ce wadda aka fara ginawa. Akwai manufa mai girma a kanta, ba a cimma abin da ake so a cimma ba. Yanzu ƙasar United States of America, idan ana batun Yahudu ita za ka yi magana, domin har yau remote control yana can. Ana amfani da US ne domin a gina Isra'il, Greatest Israel, wadda za ta shafe dukkanin yankin Middle East baki ɗaya, wadda za ta mayar da masallaci Annabi ya koma ɗakin kiwon dabbobi, ɗakin zoo inda ake kiwon dabbobin dawa.
Inda za a rusa masallacin Ka'aba a kori mutanen Makka, mutanen Madina tsawon shekara 40 ba kowa a ciki. To wannan Isra'ila ɗin yanzu ginin ta ne ake, foundation ne har yau ake ainihin azawa. Idan ka ɗauki Amerika, yau babu wata ƙasa a duniya wadda aka fi tafi hulɗeɗeniya ta kuɗi kamar ƙasar ta Amerika. Abin da zai gwada maka wannan shine GDP nasu, gross domestic product, wanda duka kuɗaɗen da aka yi shige da hice da su, production da aka yi cikin ƙasashe na duniya, an yi ƙididdigarsu, wanda da za ka game duka kuɗaɗen da aka kashe a Afirka, ƙasa 53 na Afirka, wanda ciki har da ƙasarmu ta Najeriya, ka haɗa da ƙasar Saudiya, ka haɗa da wannan Dubai, United abin nan Arab.